Da ya sa aka tsara wannan lakcocin, akwai ɗaliban ilimi wanda sun ji karatu wanda ba taba ji ba, sai su isa da wannan sako. Lokacin fitina ne, mu kuma ahli sunna duk abin da ake kira munkari ba zan bar iya rayuwarmu ba, iya gurgudu za mu yi amur bi ma'ruf wa nahy an munkari gurgudun ikon mu. Za gan shi Professor Malam Muslim da jarumai matasa da yan uwa an tsara wannan lecture saboda lokaci ne da suke bata da mutane. Shi sa ka tsara wannan lekcocin a rajin ilimi. Ka ji ba wannan da ya zo da ƙarshe da sauran yan abin da aka yi abu ne wanda zai so sarai bani Adam. Yan bida'a guda uku suna tare da mu yanzu, sha yake su. Wanda suka ce kowa Allah ne, cikakken kafirai ne su. Su dalilai su mafarki ne, sun fara mutuwa. Don ‘yan wazarata daga nan sun zo sun tattauna da su, sarki su mai zo nan Kano za su yake shi, ba abin da zai iya yi. Ya halatta zina, ya halatta shan giya, ya halatta lokaci ne dai. Kuma mun kai ‘yan tarika su yake shi, don kafircinsu ya fi Iblis, ya fi Fir'auna. Iblis sabo Allah ya yi, amma bai ce shi Allah ba ne. Fir'auna kuma da ya gan uwa bari ya yi tuba, ba karɓa ba ne. To amma shi yanzu ke kan ganiyan kafircinsa. ‘Yan tasi ne, ni a guna arna ne. Da dalili kuwa ɗaya mai isa. Kur'anin na fa ba su yarda da shi ba, kariya suke yi. Don manzala sallallahu alaihi wasallam ba yanda zai yi, shi ya gaya al'umma cewa wannan Kur'ani ne. Yayin da ya zo daga gari Hira, kawai bai zo ya ce da na Hadija ikra bismi rabbikal lazi ba. Shi da ya ce na Hadija saukan mun aka yi wannan ikra fa Kur'ani ne. Magana na daban, Kur'ani daban. To shi ka ce faɗa wannan da mangaran manzala ya ce na Hadija Kur'ani ne wannan, ka ce ba yi shi ba. To ya nuna ci an tsanin Kur'ani da mana Kur'ani ba sauka da shi a wurin Allah ba a wurin su, kuma manzala bai yi abin da Allah ya yi ba. Saboda haka duk abin da suke fada sun inkari Kur'ani, sun inkari nubuwa manzala, cikakken kafire ne kuma jahilai ne, cikakken jahilai ne, murakabai ne. In ka tabbi Allah ya ce litubayyana linnas ma nuzila, shi ka ce manzala bai ce komai ba. Farko dai in maka ta Allah wasa yake yi ko manzala bai aiki da shi ba. Mun ka kalle su ba ma ilimin Qur'an ba su da shi, barantana hadisi. A yake su da dalilai. Ba muna kira hukuma, sakaici a Najeriya shi ke kawo na bala'i. Lokacin Shagari, tunda akwai siyasa, bambancin siyasa shi da Rimi suka yi sakaici a yake su. In ka ganyen da ranar suka kashe 'yan sanda, ban taba ganin an ƙone dan adam ba she yaki su. Na ga an ƙone mota dan sanda kuma ƙone 'yan sanda. Su sun nuna to za su yaki. Jami'an tsaro su daina wani cewa saɓani ake yi da sauran gwamnoni 'yan siyasa, ba ka ga su zagi kowa da cin mutunci da ƙarya da kage, murakabai ne kuma sha yake su. Abun mamaki, ummiyun suka saurare su, saboda tsara wannan lekcocin don a masu muraji. Su biyu nan duk ana ne. Kafi a zo a yi mangana kafircinsu, mu da shi ya yi layomar kiyama. Ahli suna ba wanda suke kin mu a duniyan nan su ga mu halaka mun lalace kamar shi'a, babu. Ba sa so mu. Sun fi so Kirista da sauran arne fiye ne. Sukan je coci su yi aleluya.
Amma na ga 'yan TikTok she su ce ahli sunna sun ce iyaye manzala suna wuta, shine jambakin su, su ce ba masu manzala. Dan shi'a kara ake maku, amma yanzu za ku san cewa kun taba. Zancen cewa mun ce iyaye manzala suna cikin wuta, jahilai ne. Ba wani tun da aka hace duniya ba ƙungiyar da zai ce iyaye manzali na cikin wuta ba za ka shi su ba. Tun farko a jini har yanzu a samu ƙungiya su ta faɗa wannan abu sha yake su. Wannan hadisi ne cincini, ilimi ne, ba dan izara ba ne, ba dan wahabiya ba ne, ba Ibn Taymiyya ba ne, hadisi ne wanda Muslim ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito, ni ban yi wahabi ba. Akwai malaman da suka dafa su. To in kana son manzo Allah ka shiga wannan fagen ka ce wannan hadisi bai tabbata ba, ka ya kama manzo. Amma ka yaudare mutane wai dan TikTok, dan Shi'a, wanda shi ba ruwansa ko na jini mai na ciki. In iza sun ce yayi manzo Allah a wuta yake, a wuta suke. To ba manzo Allah ba iyayensu ba. Ku kun ce manzo Allah ma dan wuta ne. Ku yan Shi'a, in kun isa ku fita mu yi mukabala a cikin littattafanku. Kun ce manzo Allah dan wuta ne, ba zance yaye ba ne. ‘Yan Shi'a sun ce manzala ba zai shiga janna ba shan ƙone gabansa wanda ya sadu da Naisha, shan shiga da shi wuta tuku, shan ƙone gabansa sannan a tausaya masa shiga aljanna. Ina cikin littafinsu. Wannan kasanta mangana, wannan halaka, wannan mangar, wannan mangar kafirci, ban da lokacin gaya maku fiye da haka musayin da za mu gaya maku. Ka ce da mun ce yayi manzala suna wuta, hadisi ne wai su suka fada, an fada fiye shekara dubu da shekara da rudu. Don na karanta shi bai nuna na yarda da shi ba. Sai manyan malamai sun ce wannan hadisi in zaka karanta shi ka yi ladabi, kar ka faɗa shi. Shi sa muke gaya yan uwa, manyan malamai su ce wannan mangar manzala bai faɗa yana murmushi ba, mangar ya zo ya faɗe shi. Ba za a ga wani littattafa akida an ɗauko manga ake yi. To kai ma mai hankali ka zo mangar inda munasaba zo karatu ka faɗe shi, in ka inganta shi ka yi ka wuce, amma ka farce da wani muna da wani saki, ka yi ladabi. Haka malamai suka faɗa. Ka zo ka kalle mu ka ce in izala, in za mu fita abubuwan da kuke yi asaman lafiya, kuna ce da mu muna kafirta mutane. Je ka yanzu musulunta da kuke ma mutane, ‘yan Shiya za su ce mutum zai musulunta, sun ce ka shaida na Naisha kafira ce, Abubakar kafiri ne, eh, kalmar shahadan su kenan, Usman kafiri ne, Umar Abubakar kafir ne, Hafsa kafir ne, shine kalmar shahadan. Ka zo ka ce muna kafirta mutane? A musulmi baki da wajen yan Shiya mu kafire ne. Muna kira 'yan tarika Tijaniya ko Kadiriya. 'Yan Shiya a wurin ku kafire ne, a wurin su ku kafire ne. Yaudaran ku suke yi, goye bayan su da wasu suke yi, yaudara kai ne. Babu mu ba 'yan Shi'a, makiya Allah ne. Muna son gaya wani sa'ar suna masu zafi, Allah ya ɗaukaka suna, kuma zarata irin ku ba za a kare ba, ba wanda zai sassauci a kan kidansa. Allah ya da koma meye, ba haɗin kai ba da haɗin kafa ba zan daina kidan mu ba. Amma ai mangana ku ringa fahimta, ai bayani ka ringa fahimta, surutu da wani maganganu ba shi ba ne. Yanzu mu daina mun ƙarshe mu yi mai uzara ta kaga yanzu mu gode ma Allah ko mun mutu yanzu mun bari baya, alhamdulillah. Allah ya sa cika da imani. Sati mai zuwa akwai shugaban akida malam abin da zai zo, Abin nan kun ga malam ya diro nasa, ga kuma daga an kaddama da karatu da wannan bawa Allah da yi haka za ta yi, wurare ne za ta yi. Eh, karo ne yau dare ku wai za a haɗa kai da yan gida za a mana a kare kasa, cewa samu manya-manyan da Izala ne da Kadirawa ne, abu ya taso na kasan karɓar koyi magana. Muna da suna wannan. Manzala da ya je Makka, Madina, ya ce da Yahudu, ku zo mu kare kasanmu. Wannan shi ne sunan mu. Haɗa kai wanda ba irin waɗannan tarkace ba. Ba zan haɗa kai da ‘yan boko abin na tasine ba, ko Shi'a, ko wanda ce abin nan waɗannan sufaye. Kuna yaƙin su ko bacci ka tashi, kun ga kidan su akwai magana. Amma a ringa cewa mun ce a haɗa kai da hankali na a haɗa kai, a haɗa da kafan ma da hannu, shi aki inkari abin da ake ba daidai ba. Kaga wasan yara ne. Ku ci gaba da riƙe akidanku, ku ci gaba da inkarin munkari. Wannan shi na jini mu har mu kai kaburi, haka muke sa rai. To za a ci gaba da wannan lecture Allah yadda su Dr. Muslim da Professor Muslim da ƴan uwa da malaman da su zo daga baya, Allah ya saka maku duniya da lahira.
Yawanta, ku kalli India. India suna da yawan gaske, amma da yake yawa ne wanda yake ba taron tsintsiya ba shara ba, ba za ka taɓa jin ana aibata musu ba. Da haka mu kuskuren mu ko kuskuren wasu daga cikin mu haihuwa siyar, inda wannan yake magana akai ba matsala. Amma fa idan ka ji ana maganar rage haihuwa a Najeriya, to so ake yi a tsokani musulmai, so ake a tsokani musulunci. Kamar in ka ji ana maganar haƙƙin mata ne, haƙƙin aure, haƙƙin ƴaƴa, tsokanar musulunci ake. To da haka wannan duk yana daga cikin wasu ajandoji na maƙiyanmu da shi wancan mutumin yake aiki da su. Yana daga cikin kalmomin da yake yawan jifan Ahlus sunna da shi kalmar ta'adda, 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 wanda shi bai taɓa fitowa ya aibata Mai Tatsine ba, bai taɓa fitowa ya ce Mai Tatsine abin da ya kuskure ba ne, bal wanda suke tare ne ya fito ya faɗi wannan magana cewa a cikinsu duk wanda ya ce Mai Tatsine ya yi kuskure to ɗan uba ne ba ɗan uwa ba ne ba. Kuma suna da aƙidar cewa Mai Tatsine zaluntarsa gwamnatin Najeriya ta yi. Shin wannan shi kuma zaman lafiya ne? Mai Tatsine zaman lafiya ya zo da shi? Ahlus sunna ko ya sani idan za ka zarge su da maganar Boko Haram zalunta su kai. Domin babu wanda ya yaƙi Boko Haram yake kan yaƙarta kamar Ahlus sunna. Kai yanzu ma wani a Najeriya wai ya fito yana jifan Ahlus sunna da maganar Boko Haram, ai ya nuna ba gidaje ne a duniya. Hillary Clinton ta fito ta faɗa cewa su suka assasa Boko Haram. Kwanan nan USAID, asusun da aka Donald Trump ya rufe na Amerika, cikin ayyukan da asusun yake taimakawa akwai Boko Haram. Bincike ne ya faɗa, duk an yaɗa a duniya, amma ka fito kana zalunta wasu mazlumai kana cewa su ne suka zo da Boko Haram. Boko Haram ɗin nan sun fito sun ce malam wane, malam wane su suka kashe shi, duk Ahlus sunna ne. To da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, musamman ƴan uwa na ɗaliban ilimi, yana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen magance wannan matsala shine zage dantse wajen yaɗa da'awar musulunci, da'awa ta gaskiya. An yi rashin sa'a, iyayenmu alarammomi masu karatun Alƙur'ani a tsangaya, tuntuni Bature ya gane cewa su ne hasken al'umman nan. To sai ƙoƙari ya ja su baya tun farko farkon shigowar sai ya kai su baya. Mutum zai haddace Alƙur'ani amma a yaren Bature illiterate ne shi, jahili ne. Ya haddace ya rubuta amma jahili ne. Saboda me? Saboda bai iya baƙin boko ba, baya turanci. An mai da su baya. Za a gina makarantu na gwamnati, a taskace yara, a ba su abinci a boarding, amma 'yan makarantar allo su ma 'yan ƙasa ne, su ma al'umma tana amfani da su, amma ba su da wani kaso a cikin haƙƙin gwamnati. To shi yasa maƙiyanmu in suna so su yaƙe mu za su yi amfani da irin waɗannan. Shi yasa za ku ga a yau cikin mafi yawan waɗanda suke bin wannan tunani, za ku ga galibinsu almajiran Alƙur'ani ne na tsangaya, na tsangaya. To da haka ba abokan gabanmu ba ne, ‘yan uwanmu ne. Wani daga cikinsu ya kira ni yake mamaki, ya ce malam dan Allah ku rinka tunawa da mu.
Mu Ahlus sunna ne kuma mu ƴan tsangaya ne. Yace mamaki nake, na taɓa jin ka ce kai ma ɗan tsangaya ne. Yace ƙwarai, ni ma makarantar allo na yi. Saboda kun san ya yaɗa wata guba da yake cewa in dai kaga wai ɗan tsangaya a cikin izala a tafiyar sunna, wai yana da bakin malami ko bakin iyaye. Yanzu duk su Alarama Yahuza Bauchi, su Alarama Nasiru Gwandu, su Alarama Adam, su Alarama kaza kaza kaza, duk wannan bakin iyaye ne da su. To madalla da irin wannan bakin iyaye da za a haddace Qur'ani.
Ba da lada.
Abu na biyu, ya ɗan uwa masu albarka, lallai ne mu karanta Alƙur'ani karatu na tadabburi. Kullum ina faɗa ina nanatawa, wallahi shubhar ƴan Kala Kato ba ta buƙatar zurfin karatu in dai mutum yana da alaƙa da Ƙur'ani mai kyau. Ba wata shubha da za su kawo ta face Ƙur'ani ya gama warware ta. To da haka lalle mu kusanci Alƙur'ani, mu rinka karanta shi karantawa ta tadabburi, karantawa ta neman fahimta, mu rinka tambayar malamai. Imamu Mujahid ya ce sauka 30 ne a gaban Abdullahi ɗan Abbas Ƙur'ani. Duk aya in na karanta sai na tsayar da shi, na tambaye shi, yayi mun fassara, na riƙe, sannan in wuce. To kaga inda irin su Mujahid yau suna duniya, wani zai zo da fitsara cewa wai shi masanin Qur'ani ne ya shegartaka. Da haka mu yi ƙoƙari mu kwatanta wajen yin irin waɗannan abubuwa. To sannan muna kira ga gwamnati, lallai tsarin da da gwamnati ta ɗauko a lokacin Jonathan na shigo da tsarin tsangaya cikin al'amuran gwamnati a tafi da su, wallahi ‘yan arewa aka yi wa gata ba kaɗan ba, domin matsalar karatun Ƙur'ani a arewa take, kuma baiwa ce Allah ya mana. Duk duniya ba inda ake da mahaddatan Ƙur'ani kamar arewacin Najeriya. Ko ƙasar Saudi Arabia da aka sauka da Ƙur'ani a can, ba su da yawan mahaddatan da ake da su a arewacin Najeriya. Duk mutumin da ya tsaya ya haddace Ƙur'ani a tsari irin na makarantar allo, jarumi ne ba na wasa ba. Haka ya kamata gwamnati ta gane waɗannan mutanen ba abin a watsar ba ne, musamman shugabanni 'yan arewa, gwamnoninmu na arewa, in kuka ƙi da su za a rusa arewa. Boko Haram su aka yi hadafi. Allah kaɗai ya san adadin mahaddatan da aka rusa a sanadiyar faɗin Boko Haram. Da wanda suka bi tafiyar da wanda ba su bi tafiyar ba, amma da yake an san Maiduguri garin abin ne, aka biyo aka nike su, daman abin da ake so kenan. To da haka wannan ma wata tafiya ce makamanciyar waccan ta biyo baya don ta tishin abin da waccan bata gama da shi ba. To sannan su kuma iyayenmu alarammomi, tare da dukkanin girmamawa, mun sani akwai tsama tsakanin malaman ilimi da malaman Qur'ani. Duk wanda ya biyo hanyar karatun allo ko karatun zaure na gaske ya san akwai tsama. Shi malamin allo Alaramma asali a ƙasar Hausa shine malami kafin karatun ilimi ya zo. Shi yake karantar da allo, ya yi limancin sallah, a kawo masa kaza ya yanka, ya yi limancin gawa. Duk shi yake wannan. Ana nan sai malaman ilimi suka zo sai suka yi masa juyin mulki. To tun daga nan sai aka samu tsama. Kuma sai ka samu a wasu lokuta malaman ilimi babu tilawa. To shi Alaramma sai yake ganin waɗannan ci ma zaune ne, korar Ƙur'ani ce, haka yake ce musu. To dole ne malamai sai sun ɗinke wannan gaf ɗin da ke tsakani. Lallai alarammomin nan a ja su a jika, suna da martaba, suna da ƙima, domin shi titi ai abin da yake musu kenan. Ba wai ka ce za ka ba wa mutum abin duniya ba, duk mutumin da za ka ba shi abin duniya don ya yi wani abu, to ba inda abin zai yi. Domin daidai kuɗinka ne daidai shagalinka. Idan ka daina bayarwa kuma ba za a yi ba, no work no pay. To amma a ja su a nuna musu ƙimar da Allah ya ba su ta Alƙur'ani. Dan ka karanta Alƙur'ani kaɗai ka iya baƙin, to fa ba aikin ya ƙare ba, akwai sauran aiki. Domin Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Mun saukar da wannan littafi ne mun sa masa albarka, amma fa dan ai tintintini game da ayoyinsa. To ba yadda za a kai ga marhalatu tadabbur kana fahimtar me Qur'ani yake cewa alhalin baka ma san me lafazin yake faɗa ba. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, waɗannan mutane lallai ko shakka babu suna da shubuhohi, amma shubuhohin ba ma kamar yadda kuke tsammani ba ne ba. Amma tare da haka lallai lallai malamai suna da jan aiki, jan aiki na su daɗa zagewa wajen su karantar da al'umma, a wayewa da al'umma kai. Ɗaliban ilimi kuna da jan aiki, kar ku ɗauka cewa da'awa kawai ta malamai ce.
Lallai ne ku rinka kaiwa kuna komowa wajen isar da saƙon da malamai suke karantarwa a masallatai da sauransu, kuma ku rinka tattaunawa da abokanku. To da wannan ne idan mun yi iyayenmu mu sani wallahi wannan addinin na Allah ne, shi zai taimaki kayansa. Duk wani ƙalubale da zai taso wa musulunci, duk yadda ya kai ga tayar maka da hankali da ɓata maka rai, ka yi iya abin da kake iyawa, amma wallahi ka sani wannan hasken ba zai dusashe ba. Manzo Allah ya faɗa ya ce la yutimmanna Allahu hadha al-amra. Wallahi Allah ya alƙawari sai ya cika wannan al'amari, yana nufin musulunci. Kamar yadda Allah ya faɗa, yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisan ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam ya yi bayani akan ‘'yan tatsini sun yi bayani akan raka'o'in sallah, suka ce sun samu su a cikin Alƙur'ani ta hanyar bibiyar ayoyin da suka yi umarni da a yi sallah. Wa aqimus salata wa atuz zaka, wa aqimus salata wa atuz zaka. Sai ya ƙirga waɗannan ayoyi ya tike a guda 17. Ya ce to ai dama su ne raka'o'i, adadin raka'o'i da ake yi a yini, kamar yadda malam Allah ya saka masa da alkhairi yayi bayani. To mu ma sallama cewa ayoyin guda 17 ne, duk da mun yi ƙoƙari mun nemo masa wasu guda uku mun ƙara masa, wanda shi bai ambata ba a lokacin da yake bayanin su. To tambayar da za mu yi a nan shine, menene ya ci ayoyi biyu ranar Juma'a wanda muke sallah raka'o'i 15? Kaga ina ayoyi biyu, wasu ayoyi guda biyu ne aka soke su ranar Juma'a, sallar ta koma raka'a 15. Sannan wasu ayoyi guda biyu ne aka ƙara su ranar babban sallah da ƙaramar sallah da muke sallah raka'a 19. Kaga wannan kame ne, tunda wasu suka ce ai ba haka ake gano raka'o'in sallah, sai suka koma cikin Suratul Fatir. Wato Ubangiji subhanahu wataala yana cewa alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna, suka ce suba asuba kenan, wa thulatha suka ce magariba kenan, wa ruba suka ce insha'i da azhar da al'asr. Yanzu ko duk yadda ka kai da ƙarancin fahimtar ka, ana janyo maka wannan aya da ka ce ai sun faɗi warwas. Eh, wannan ba za ta taɓa zamantowa hujja ba. To abin da zan rufe da shi, dama na ce ba zan tsawaita ba sai wani jiko insha Allah. Yadda za ka gane alaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani wajen fahimtar saƙon Allah shine ka ɗauko aya ɗaya cikin Suratul Anfal. Ubangiji na cewa laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Ba da wani littafi daga wajen Allah wanda ya rigaya ba, Allah ya ce da ya shafe ku sakamakon abin da kuka karɓa, abin da zai shafe ku din, Allah ya ce azabun azim, azaba mai girma. Wannan tambayoyi biyar ne ƙarƙashin wannan aya wanda ba za a taɓa samun amsar su ba sai an koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tambaya ta farko, su wane ne Allah yake nufi da su a cikin wannan aya? Tambaya ta biyu, me suka karɓa? Tambaya na uku, a wajen wa suka karɓa? Tambaya na huɗu, akan me suka karɓa? Tambaya ta biyar, yaushe suka karɓa? Amsoshin waɗannan tambayoyi ba za ka taɓa samun su ba sai ka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ke nuna mana cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi yasa Allah yake haɗin su a waje ɗaya, a yi masa ɗa'a, a yi wa manzon Allah biyayya. Ubangiji na cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, sai Allah ce wala yuharrimuna ma harrama Allah, sai ce me? Wa rasuluhu. Ashe Allah yana haramtawa, manzon Allah ma yana haramtawa. Umarni kuma Allah yana bayarwa, manzon Allah yana bayarwa. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah ce idza qada Allah, sai ce wa rasuluhu, dan ka gane cewa manzon Allah yana da umarni kuma yana da hani a cikin waɗannan ayoyi guda biyu da muka kawo, wanda wannan duk ke nuna mana cewa akwai alaƙa mai ƙarfi Wajen fahimtar Alkur'ani in ka hada da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Magana ta ƙarshe, idan za su yi sallah, ya kamata da zarar an idar da sallah to su yi yanka, domin Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Assalamu alaikum.